Babban shatale-tale da yake a ƙofar gidan gwamnati sai ya kasance yana kare masu amfani da titi daga ganin me yake tahowa, me yake wucewa. Ya zo ya yi gingiringin a wajen. Idan ka ɗauki wannan drone, jirgi wanda yake sarrafa kansa da kansa, ka harba shi ya ɗauko maka hoto daga sama. Jihar Kano kashi 99.9 namu, in ma ba kashi 100 ba, dukkaninmu musulmi ne. A ƙofar gidan gwamnati ba za ka je ka yi alamar cross ƙato ba. Idan ka ɗauki hoton wannan abin da aka yi a sama, cross ne ƙato, cross. Mu kuma a tarbiyyar mu, malamai sun gaya mana cewa shugabanmu, shugaba Sayyidina Rasulullahi, ko tsinke ne ya ratsa ɗaya sun yi alama wannan cross ne, yana ware su. To wannan ka je ka ɗauki hotonsa daga sama, cross ne.
Hakanan kuma Dr. Baffa Bichi ya ƙara da cewar ba iya shataletalen da ke ƙofar gidan gwamnati da suka rushe ne kawai ke da makamancin irin wannan matsalar ba. Ita ma gadan nan ta Muhammadu Buhari Interchange da ke can a unguwar Hotoro za su duba yiwuwar yi mata garan bawul.
Duk yanzu hoton jihar Kano da za a ɗauka, akwai maka makan cross guda biyu a jihar Kano, maka maka da na ƙofar gidan gwamnati da na interchange ɗin na Hotoro. Akwai Muhammadu Buhari Interchange a Hotoro, wannan gada saman da aka yi, shi ma ka je ka ɗauko ta daga sama, ƙatoton cross ne. Kuma Allah da muna nan muna da shiri, za a warware cross ɗin, za a gyara.
Ita ba za a rushe ba, warware cross ɗin
za a warware. Ai shi wannan ba za ka iya warware cross ɗin ba. Shi wancan da roduna ne aka yi cross, kuma aka rubuta Kano anan, aka rubuta Kano anan. Ko yanzu ka tura yan rahoto su je su harba drone su ɗauko maka hoton su, duk jirgin saman da zai wuce zai ga cewa manya-manyan symbols guda biyu da za a gani a jihar Kano cross ne. Da mu ya ila mai haɗa mu da cross.
Ko da aka tambayi sakataren na gwamnatin Kano dangane da gine-ginen da aka yi a jikin badalar Kano kuwa, ya bayyana cewar suna nan sun shirya tsaf wajen ganin cewar sun gyatta wannan al'amari, sannan kuma sun dawo da martaba da kimar jihar Kano da aka santa da shi ta hanyar ruguje dukkanin haramtattun gine-ginen da aka yi a jikin ginin badalar.
Za a gyara badalar mu, za a zo a sake gina ta, domin wannan badala ta birnin Kano badala ce mai tarin tarihi, badala ce da wata alama ce da take ƙara nuna jarumta ta kakannin kakanninmu, take ƙara nuna tsari na mulki mai kyau da kuma tsari na tsaro da iyayen iyayenmu da suka shugabance mu a baya, irin yadda suka bujiro da tsare-tsaren na kyautatawa al'umma da kuma tabbatar da tarihin ita ici wannan birni namu. Duk wanda ya gini akan badala, za a gina badala. Idan za a gina badala, za a gina akan ginin.
Sunana Abubakar Waziri, wanda aka fi sani da Rabi Liba, wato Baban Sumayya. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar Kashful Ali ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. Cibiyar ta yi bincike kuma ta samar da ingantattun magunguna wanda aka gwada aka kuma dace. A ɓangare na tsarin iyali, cibiyar Kashful Alim suna ba da magunguna a kan wannan tsari kuma ana dacewa. Don haka ma'aurata, kuna iya ziyartar cibiyoyinta da ke faɗin Najeriya don karɓar magani da kuma samun waraka.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.